Za ka yi kiran waya da katin wayar abokinka. Na san abun zai ba mutane mamaki, ta ya za a ce za ka yi kira da katin wayar abokinka. So insha Allahu in kun biyo ni a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, zan nuna muku yanda za ku yi kira, za ku duk wanda kuke so da katinsa ba tare da an yi amfani da katin ku ba. Za ku kira duk wanda kuke so ba tare da an yi amfani da katin ku ba, da katin wannan wanda kuka kira za a yi amfani. So sai ku biyo mu a bidiyon daga farko har ƙarshe. Sannan muna koyar da wannan abun ne don ilimi, ba wai wani ya je ya amfani da shi domin ya cutar da wani ba. Mu ba ruwanmu kuma ba ma goyon bayan haka. Da fari za ku shiga cikin dialer ku, sannan bayan kun shigo dialer ku, sannan ya kamata a ce ku san cewa wannan process ɗin yana aiki ne a iya Airtel. Airtel to Airtel ne wannan abun yake aiki. Ba ta yadda za ka ce za ka yi making call Airtel to Glo ko Airtel to MTN ko kuma MTN to Glo, Glo to Airtel, no, babu, sai dai Zain da Zain, Airtel da Airtel shi kaɗai wannan process ɗin yake aiki. Baya yi banda Airtel da baya yi wanda idan ba Airtel da Airtel ba ne, no, baya yi. Bayan ka zo ka shiga dialer ka kamar haka, za ka danna wannan hash da kuke gani. Bayan ka danna hash, sai ka sa numban ka ta Airtel. Duk da cewa ni number na MTN ne, amma na gwada ɗayan layi na na Airtel, na gwada kuma ya yi successful. Bayan ka sa hash, za ka zo ka sa numban ka na Airtel. So a misali, bari in ba ku misali da wannan, da number nan. Wannan MTN na ne, amma zan ba ku misali da shi a matsayin Airtel. Bayan ka sa numban nan, abun dai da ake da buƙata, idan ka sa hash a farko, sai ka sa numban ka na Airtel. Kasancewan babu Airtel number na a nan ne kuma gaskiya ban haddace shi ba, shi yasa kuke gani nake ba ku misali da MTN. So amma kai idan ka sa hash, za ka sa numban ka na Airtel. Bayan ka sa, za ka danna kira. A nan numban da ake so ka sa ɗin, za ka sa numban wannan wanda kake son ka kira ne. Misali, ni ne nake son na kira abokina. So sai in je in kwafo numban abokina Airtel ɗin, sai in zo na yi pasting nashi a nan, na sa shi, na sa wannan hash ɗin, sai na sa numban wannan abokina ɗin da nake so a yi amfani da katin shi. So bayan na sa wannan number ɗin, zan zo daidai nan wajen na yi making call. Bayan na zo nan wajen zan danna. Ina dannawa, kamfani za ta ce masa ya danna ɗaya. Yana danna ɗaya, to za ku ga wannan za a fara amfani da katin shi. Za a fara amfani da katin shi. Kai da ka kira ba za a yi amfani da katin ka ba. Shi wanda ya danna ɗayan za a ringa amfani da katin shi. Sannan kuma wasu za su iya gwada abun su ga bai ba. Idan ka gwada wannan process ɗin ka ga bai ba, to hakan na nufin wannan wanda ka sa numban shi katinsa ya ƙare ne. Saboda wani lokacin sau da dama ni ma na sha wannan abun, in je in gwada da layi na, zan ɗauka Zain na mama na, sai in ɗauka nawa, sai in gwada da nawa, sai in gwada da na mama na, sai na gwada kuma sai in ga baya yi. Sanda na nitsu na zo na gane cewa ashe ma bata da kati ne. So ku tabbatar da cewa wanda za ku kira ɗin yana da kati. Dole sai yana da kati. Idan bai da kati, za a ce masa ya danna ɗaya, kuma in ya danna za ku ga ya ƙi, ya kashu, kasancewan bai da kati kenan. So wannan shine hanyar da za ku bi ku yi kira da katin wayar abokinku ko wani naku, katin wayan duk wani wanda kuka san yana da Airtel. Ta wannan hanya ne za ku bi ku yi kira da shi. So duka duka a nan na kawo ƙarshen bidiyon. Idan yau ne farkon ziyartar wannan channel tamu mai albarka ta Ɗaha Alkurushi Tech TV, so za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan alama, sai ku danna ta, ku danna ƙararrawa, ku zaɓi all. Idan kun kasance kuna bibiyan mu a cikin wannan channel tamu mai albarka, so don Allah ku yi liking na bidiyon, ku yi comment, sannan ku yi sharing. Hakan zai sa, hakan na ƙara ba mu ƙarfin gwiwa ne, saboda idan kun yi comment, mun kalla comment sun yawa, za mu ringa kawo muku bidiyoyi ire-iren waɗannan. Za mu kawo muku waɗanda suka fi wannan muhimmanci da amfani. So da wannan nake cewa wassalam, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.